Ikon Allah! Wato jama'a, tabbas idan da ranka ka sha kallo, abin mamaki. Jama'a, asirin yaron nan Dr. Jamilu da ake kiransa da suna Dr. Jamilu, almajirin Dr. Idris Dutsen Tanshi, ya tonu. Yaron nan Dr. Jamilu da yake cewa zai karantar da littafin Al-Musannaf, ko in ce ya ma fara karantarwa, da ake ta cece kuce a kai. Ashe duk karatuttukan da Jamilu yake yi, majoritinsa ashe kawai daga shi sai mai yi masa hoto suke karatun. Daga shi sai mai masa hoto mai motsi, wato mai kyamara wanda yake ɗaukarsa da kyamara ake karatu. Babu ɗalibi ko ɗaya a gabansa da suke yake karatuttukan da yake yi majority. Kawai zuwa yake masallaci ya zauna da zumma cewa ai yana gaban ɗalibai, gashi yana koyar da ɗalibai, sannan kuma a ga kyamara ana yaɗa ta a duniya, wa'anda ba su samu damar zuwa ba da wa'anda suke da nesa dai za su ji karatu a midiya sakamakon ɗaukarsa da ake yi. Ba ɗalibi ko ɗaya a gabansa. Ashe a haka wannan yake karatun, kuma wai da zumma shi malami ne mai ɗauko, yana da ɗalibai da suke bin sa yana koyar da su. In Allah ya yarda, ba tare da ɓata lokaci ba jama'a, za mu sa muku bidiyo, za ku ga abin da yake faruwa, wanda za ku ga Sheikh Suleiman Gambo ya yi masa martani akan haka.
Kansa to yayi haƙuri, ba cin mutuncinsa ba ne, iyaka gaskiya ne muke ƙoƙarin mu isar da ita.
Wayan uwa, kun ga me na gani kuwa? Majalisin wannan yaron ne fa, daga shi sai mai ɗaukan hoton, ba kowa. Majalisin da ake karantar da al-musannaf, majalisin da ake karantar da al-musannaf, daga shi sai mai kyamara, ba ɗalibi ko ɗaya cikin masallacin. Amma bari sake sakawa saboda ku ƙara gani don ku sake tabbatarwa. Bari sake saka muku.
Kansa to yayi haƙuri, ba cin mutuncinsa ba ne, iyaka gaskiya ne muke ƙoƙarin mu isar da ita.
Kun gani ko? Daga shi, haba, ai no wonder. Ai dole zama daga nan ya zo ya zama ana ta zage-zage, ana kaza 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 kaza. Wato wai ya zama dole ne yanzu ana neman suna, ya zama dole ne yanzu ana so a zama malami, ya zama dole ne ana so a hau kan wani matsayi. Sai ka ce dole, sai ka ce dole. To ya za ka yi karatu ba wanda suke ɗauka? Kuma ka zo masallaci ka zauna kullum a zo a ta wani hadda wani abun nan, sai sharri da ƙarya. Ka zagi mutanenku, ka zagi wannan, ka zagi wannan, kwanan nan kayi wa 'yan maulidi ƙarya, ka zagi wannan, ka zagi wannan. A sai karatun kenan. A to ai ni daga yau ma ni baran sake tanka mishi ba. Gaskiya baran sake tanka mai ba, baran sake tanka masa ba. Eh, tunda yanzu na mun gano sirrin, bara mu ƙara tanka mishi ba. Wannan shine gaskiyar magana. Bara mu ƙara tanka mishi ba. Gaskiya irin wannan, wallahi ni har kunya ya kama ni wallahi. Kuma wannan majalisar ake karantar da al-musannaf. To wai suwa ake karantar da su al-musannaf din? Suwaye? Abun akwai wallahi ni hankali na ma tashi wallahi tallahi. Haba Jamilu, haba Jamilu, sai ka ce dole ka koma makaranta, kai ma ɗalibi ne, ka koma ka je ka ci gaba da karatu. Ka koma ka je ka ci gaba da karatu, ka fada gaban malamai, ka koma ka je ka yi karatu. Yayi wuri yanzu a ce kai malami ne, yayi wuri ba ka da ɗalibi ko ɗaya, daga kai sai mai ɗaukan hotonka. Haba Jamilu, sai magana ka ta tura baki kana zagin mutane.
Ikon Allah kenan jama'a, kun dai ga abin da ya faru, kun dai ga abin da ya faru. Ya ce wa'annan su Jamilu suke gabatar da karatu kenan, ba ɗalibi ko ɗaya. Ka je ka zauna a masallaci, mai kyamara ya sa ka a gaba yana ɗaukar ka, kai kuma kana bayani da su sun ma da zama ga ɗalibai da yawa can a gaban ka suna jin suna ɗaukar karatu. Ashe duk ba ɗalibi ko ɗaya da yake ɗaukar karatu wajen Jamilu. Na rantsuwa na san in a masallacin Dr. Idris yake yi, ɗalibai-ɗaliban Dr. Idris ɗin nan da irin abokansa wasu sukan hallara su yi, amma in dai ba a wannan masallacin Dr. Idris da yake ba ne, ragowar inda yake zuwa yake karatuttuka ne. Ashe abin da yake faruwa kenan jama'a. A haka za a ce wannan zai zama malami tsakani ga Allah? Kuma ka zo kamar yacca Sheikh Suleiman Gambo ya faɗa, kana ta zagin mutane, kana cin mutuncin mutane, wai kai ne malami. Ashe ba ɗalibi ko ɗaya. Kawai zuwa kake ka zauna a masallaci sai kai fesin gaban da zumman ai kana kallon ɗalibanka, kana yi musu karatu.
Ashe duk ba haka ba ne ba, kawai karatunsa yake yi a social media, ya abin su ya tashi ya ƙara gaba. Wannan a haka wai za a ce wa'annan su ne malamai kuma suna koyar da sunna a haka, ita cin mutuncin mutane da haka. Allah ya kyauta. Jama'a, sai ku gane gaskiya. Duk wanda Allah ya nufa da yalwar ƙirjin ɗaukar gaskiya yanzu zai gane abin da muke faɗi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.